Namiji ba zai miki abin da yake so ba har sai kina girmama shi kuma kin yadda yana gaba da ke. Kin zama na cewa shine in charge a relationship ɗin kuma shi yake control ɗin relationship. Baya so ki yi ƙawantaka da wane, baya so ki je gidan wane, baya so ki hau social media ki yi TikTok. Baya son wane ya zo ya wane ta yi ƙawanta da ke, baya son wane ya miki magana. Kin yadda kina jin maganan shi. So namiji duk lokacin da ya zama na cewa kina jin maganan shi, to shi kuma a lokacin hankalin shi yake kwanciya, zai iya miki duk abin da yake so ba tare da kin tambaye shi ba. Abin da mata da yawa ba su sani ba, sirrin mallakan namiji shine ki mishi abin da yake so. Bari na bari, yi na yi. Kin gama da namiji, duk abin da kike so zai miki. Duk abin da zuciyanki yake so zai miki. Saboda me? Hankalin namiji yana kwanciya ne lokacin da ya samu mata ko budurwan da take jin maganan shi kuma take girmama sa. Because kamar yadda na gaya muku, mu mun fi son girmamawa akan soyayya. Mu maza mu ne muke ba da soyayya. Ku kuma me muke nema a gunku? Shine girmamawa. Me ake nufi da girmamawa? Shine yi na yi, bari na bari. Shine girmamawa. Yi kaza na yi, kin girmama ni. Bar abu, kin girmama ni. To kuma ba abun da nake nema a gunki ya wuce wannan. Sai tsafta, you understand? Sai iya magana, duk yana ƙarƙashin girmamawa ne. Because idan kina jin magana na, za ki yi duk abin da nake so. Mata da yawa ba su san wannan ba. Amma duk lokacin da kika ce cewa za ki ɗaga muryanki, you understand? Za ki yi challenging ɗin shi. Duk abin da ya ce ya yi sai kin yi abun. To duk soyayyan da yake miki, duk kyau ɗin da yake da shi, shi ba zai ga kyau ɗinki ba. Duk soyayyan da yake miki zai ragu a zuciyanki. Akwai lokacin da ma zai ji baya son ki. Gashi kina da kyau amma baya son ki saboda me? Baki da qualities da yake nema. Qualities ɗin shine kina girmama shi, kina jin maganar shi, kina masa abin da yake so. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.